Kira ni yana ta sharɓa kuka, sai na yi zaton ko mutuwa aka yi, domin mafi yawa kaji mutum yana kuka za ka yi zaton me? Mutuwa aka yi. Na ga dai ba wani mutum ba ne dangi, amma ya kira yana kuka. To da na yi ƙoƙarin mu yi magana da shi in ji menene, wato yana kuka ne akan ya ga wani bidiyo na da wani ya ɗauka yana ta cin mutunci na, yana mun ƙazafi. Kaga wannan soyayya ce, an lura? Shi abin ya dame shi, ni bai dame ni ba, amma dai hakan ai soyayya ce. To wannan bidiyo da ya ɗauka ya yi ƙazafi shi nake son ɗan yi tsokaci kaɗan. Wani abin zai zo mai a murɗe bai gane ba. Bidiyon ya kai minti 17, kuma na yi magana ne a Saudiya a hotel. An saurara ko? Barakallahu fik. Na yi shi kamar guda biyu zuwa uku. Akwai wanda na sa jallabiya milik kolo, akwai wanda kuma na sa maroon. To wanda na sa maroon daga ƙarshe, kamar yadda muka sani, malaman Najeriya sun taru sun yi kira cewa aiwa Najeriya addu'a, aiwa shugabanni addu'a, Allah ya ba su nasara. To ni gaskiya tun da na tafi, Allah ya sani inda na je nan na tsaya, ban je wurin kowa ba, babu wanda na tafi gurinsa. Iyakaci na in na fita harami zani ko aikin haji, har na dawo babu wanda na je gurinsa, babu wanda zai sajjala maka cewa na tafi gurinsa ko wani taro. Dalili, ni ba hukumar hajji ta kai na aikin hajji ba. Don haka wancan aiki ne da hukumar aikin hajji ta yi kira a yi da malaman Najeriya, kuma alheri ne duk da ba na wurin, amma ina tare da su a zuciya. Kuma abin da aka ce a yin na addu'a ga ƙasa ina tare da su. Amma ina son ku fahimci ba na wurin, amma an ce a yi kuma na san da magana, domin duk abin da ake faɗa ai a midiya ake faɗi, yana zuwa muku, mu ma yana zuwa mana. To ni nawa na yi godiya ga Allah ne, na yi wasu tsokaci, na yi addu'o'i ga wasu bayin Allah. An lura, musamman waɗanda suke shugabannin aikin hajjin akan ƙoƙarin da suka yi da abubuwan da suka yi na tsayuwa akan haƙƙin mahajjata. Bayan duk na gama waɗannan bayanai, daga ƙarshe sai na yi tsokaci cewa mun yi wa ƙasanmu Najeriya addu'a a Ka'aba, mun yi wa shugabanninmu addu'a a Ka'aba, Allah ya gyara halayensu. Ina jin haka ne ko? To haka har yanzu muna kan wannan addu'a. Ƙasanmu Najeriya Allah ya zaunar da ita lafiya, shugabanninmu Allah ya shirya da su, kuma daga ciki har da shugaban ƙasa Allah ya ba shi ikon yin daidai. Abin da yake yi daidai Allah ya ba shi ikon ci gaba, wanda yake yi ba daidai ba Allah ya ba shi ikon gyarawa. Ina jin haka ne ko? Mai son da ya saurari bidiyon ya je shafi na scrolling ƙasa, ba abin da na cire ciki. Akwai wani mutum, abin da ya sa muke faɗarsa lalura ta sa za a faɗa wa al'umma shi. Wani ana ce masa Kibanna, sun ce wai lauya ne, amma ban taɓa ganin ba ƙauyen lauya irin wannan ba. Lauya wai, kuma yana dangana kansa ɗalibin ilimi ne wai, sannan wai ɗalibin Albanin Zaria ne. Na yi shakka Albanin Zaria ya ƙyanƙyaso ɗa mara albarka irin wannan. Bai da aiki sai cin mutuncin masu wa'azi, kuma ya mai da hankali kan malaman izala, musamman shugabanninmu na ɓangaren izala Kaduna. Babu wanda ya tasa a gaba, sai su yi awa fiye da awa suna live. Kawai aikinsu shine cin mutuncin malamanmu. Sannan zai kira ka da sunan ku tattauna na addini, sai ya rakodin maganarka, sai ya yaɗa wa duniya. Maha'inci ne. Jama'a mun lura? To shine ya yanki wannan ƙarshen bidiyo inda ya ga dama ya yi bayanai yana ta zage-zage cewa wai saboda Tinubu ya bani kujeran aikin hajji, na zo yanzu na canja na koma goyon bayan Tinubu. Wai wannan ahalus sunna ne, wai wannan ɗalibin Albani ne, wai wannan ɗalibin ilimi ne. Don haka wannan maganar tashi dama sharri ya fi saurin yaɗuwa, ta yaɗu. Akwai wanda na ga ya ɗora a shafinsa, ya kira sunana na ganshi.
Ya samu sama da ɗaruruwan mutane, maganganun da suke yi kare baya ci. Idan za ka je da haƙƙin ɗan uwanka a gaban Allah? Ni da ka ganni nan, bari in maimaita maka, tun da nake ban taɓa goyon bayan Tinubu ba, ku shaida ne. Kuma nan sai da na ce muku kada ku yi, ban faɗa muku ba, na ce in kun yi za ku wahala, abin da ya bayyana gare ni. To ban tsammanin ko ba ku wahalan ba. An lura duk ma'aje wannan, har yanzu ba ni goyon bayan Tinubu. Amma yanzu idan muka je wata ƙasa aka ce waye shugaban Najeriya, wa zan faɗi? Dole Tinubu ne. Haka ne? To wajibi na ne, ina iya kawo ma sama da littafi 30 na malamai da suka yi rubutu akan baya halatta a tsinewa shugaba. Ba a jahilci muke yi ba, ba a tsinewa shugaba, bai halatta in zauna in ce Allah ya tsinewa Tinubu, baya halatta. Sai dai in roƙi Allah ya gyara shi, kuma shi nake yi. Kuma har gobe ina roƙon Allah ya ba shugaban ƙasa ikon yin adalci. Ba na fatan alƙiyama ta tsaya shugaban ƙasa shiga wuta, wala ban fatan haka. Ina fatan Allah ya ba shi iko gyara. In dai wannan shine laifi, to yanzu na fara, kuma zan ci gaba da yi. Amma ko gobe aka zo zaɓe ban zaɓar shi, kuma ka ji matsala inda take. Ba na yin tafiyar shi dan ba ta yi mani ba, kuma ban ɓoyewa, ni haka nake. Wanda na ga zai man amfani shi nake nunawa, saboda duk abin da ake ido na yana kai. Akwai dalilai da yawa da yasa ba na so, kai kuma ban hana ka kai ba, ko ba haka ba? Na ce kwa iya yin abin da kuka ga dama, amma ni na yi nan wurin, ku kuma ku je inda za ku. Ba haka muka yi ba? Ba mu ci gaba da karatu tare ba? Wa yake zagin wani? Ya kamata mu riƙa gyara zuciyarmu. Yanzu don Allah, idan alƙiyama ta tsaya, wannan makaryacin na kai shi gaban Allah ya ce wai Tinubu ya ban kujera, Tinubu ya ban kujera. Ko Pakistan, professor da yake ɗan izala ɗan uwana bai ban kujera ba. Professor Pakistan bai ban, ba shi ban kujera ba. Yanzu na faɗi wanda ya ban kujera. Kuma sai kaga waɗanda aka ba kujeran, wasu wallahi ƙauyawa ne, sunan sun aka kafe a bango ana rubuta, wallahi ba sa karantawa. Wani bai rubuta ko A, amma Allah ya kira shi kuma ya zo. Wasu Fulani ne daga daji, Allah ya kira su kuma sun zo. Wato ni ne ban dace in zo ba. Kai jama'a, ya kamata mu gyara zukatanmu. Da ina roƙo a bani kujeran hajji sama da shekara 20 da naje, amma ina kallo wallahi za a tafi a dawo, in ce a dawo lafiya, kuma a dawo in ce sannunku da zuwa. Abinda na yarda da shi, in Allah ya ce za ka je, za ka je. Idan ya ce ba za ka je ba, wallahi ba ka zuwa. Amma wannan makaryacin Kibanna, wai Kibanna sunansa yana nan, za ka yi ta ganinsa da sunaye, wato ya tsani malaman izala. Ban san abin da malaman izala kaɗai suka yi mashi ba. Da aka ce za a Nijar, ai malaman izala da ɗariƙa ne. In gwamnati ta kira, malaman izala da ɗariƙa ne. Amma me yasa malaman izala Kaduna kaɗai ya tsana? Abin yana bani mamaki. Kuma ƙiyayya ba wai yana neman ka shirya ba ne, nema yake ka ɓaci, saboda babu alkhairi a zuciyarsa. Ban taɓa ganin mutum mai nuna wa malaman izala ƙiyayya irin wannan Kibanna ba, ban taɓa gani ba. Yanzu ya yaɗa wa duniya cewa Tinubu ya ban kujerar Maka. To ina son kowa ya ji wannan, Tinubu bai ban kujera ba. An fahimta ai? Bai bani ba. Hatta Professor Pakistan shi ma ba shi ya kai ni hajji ba. Muna gano na ai, na hakon ba ita ta kai ni hajji ba. Allah ya sa zan zo kuma na zo, kuma in ya sa zan dawo, ina nan dawowa. Ba haka ba ne? In Allah ya sa baɗi zan koma, ina nan dawowa. Duk da ni ban da sha'awan ta zuwa hajji duk shekara, sai dai in koyar da mahajjata zan yi. Na farko dai akwai ɗan karen wahala, na farko kenan. Na biyu kuma kai ma ka ɗan ba wani dama ya ji. An lura? Sai dai in koyarwa za ka yi. So da haka mutane, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Wannan magana ta ɗaya kenan. Yadda za ku san masu yin wannan fa ba wai 'yan ɗariƙa ne ba, a'a, ba 'yan shi'a ba ne, a'a, matasanmu ne na ahalus sunna. Matasanmu na me?
Shi yasa in ka ji ne magana a nan akan su ba, ina fa magana ne ba akan jahilci ba. Na san abin da suke yi. Ka hau kan midiya ka ga yadda matasanmu na ahlus sunna suke cin mutuncin juna, yan shi'a na kallon su. Ka ga yadda matasanmu na ahlus sunna suke cin mutuncin malamansu, yan ɗariƙu na kallon su. Idan mun yi magana a ce wai kana zagin addini, a'a, ana gaya muku waƙi ne. Yanzu abin ma ɓoye ne. Ka hau midiya ka gani, ai mu muna kanta 24 hours, sai dai bacci muka yi. Babu wani malamin sunna da matasan sunna ba za su iya cin mutuncin shi ba da sunan raddi ko gyara. Kai ka ce a kansa aka fara raddi ko a kansa aka fara gyara. Ka hau ka gani, ba daidai ba ne. Ina da wani screenshot a nan no, shi ma wani matashi mara kunya, yau karatun ba daɗi. Eh, abin da ya rubuta yanzu, don Allah in kana magana da ni ba za ka nemi wayata ka yi magana ni ba, in na yi kuskure ka min gyara. Sai ya rubuta, Ibrahim Kaduna, na ji labarin an baka kujerun hajji guda biyu, maimakon wai abokan gwagwarmaya ya kamata ka ba, ba matanka ba. Ina wato abin da muke faɗa muku da dalili muke faɗa muku shi. To ban so mu yi magana da shi a sama ba, sai na bi shi ta ƙasa, sai na ce mushi na ga abin da ka faɗa. Eh, abokan gwagwarmaya, ai ni ban da abokin gwagwarmaya da ya wuce mata na, su ne suka aure ni, ko riga kirki ban da ita, suka yi ta wahala da ni, suna haƙuri da ni, muna gwagwarmaya, mu faɗi nan mu tashi. In na baka tarihin gwagwarmayar da suka yi da ni, kai kanka ka san su ne abokan gwagwarmayar nawa. Idan ba mahaukaci ba, mara hankali, shi fa wanda ya ba da abin na ce mishi an bani a wani wuri, sai ya ce to ka ba iyalinka. Haka fa muka yi da shi. Na ce to shikenan, ka ba iyalinka. Wai mutane wai me suka ɗauke mu ne? Kuna sunna tare da mu, amma kullum abin da yake gabanku. Wai me mutane suka ɗauke mu ne? Wallahi wani da ya tashi zagi cikin mutanen, bari muku nakalin maganar shi. Wai sai ya ce a tausaya min da na zama ɗan duniya ina karɓar kuɗi, ‘ya'yana sun fi 30, don haka dole in shiga wannan halin. Ka ji jahili, ka duba don Allah, shi tsammani yake ban da sana'a. Akwai inda kai ka sani, ɗaya daga cikin masana'anta ta ba alfahari ba, sama da mutum 300 suke aiki a rana, sama da mutum 300, ɗaya daga ciki. An lura ai, yawwa, ka kallon da kyau masana'anta yanzu ko ciyaman na local government ne ya ba mutum 300 aiki, ai ya buga a jarida. To sama da mutum 300 duk rana sai sun ci sun sha a wannan gurin. In wannan masana'antar ta tsaya, su ma sun tsaya. Sama da mutum 300, za ka ce ban da sana'a? Tun da na tashi ban taɓa zama ba, ba alfahari ba, wallahi azim, tun ina shekara 13 nake wa mahaifina sutura. Wallahi jama'a, tun ina shekara 13 nake ɗinka wa mahaifina sutura. Ai ka gode wa Allah in ka tashi kan gwagwarmaya. Ka ko ga yanzu ɗan shekara 25 yana zuwa ya ci tuwon ubansa a gida, ko ba haka bane? To shekara 13 ne ina wa mahaifina sutura. Ko da na shekara 20 ina da mata, ina iya ɗinka wa mahaifina da surukina ɗinki iri ɗaya nake musu, da riga da malin malin da ya ciki. Kowa mai aikin da sai an kalle su, wallahi in suka fito wallahi sai an kalle su. An lura? Sai suke ta cewa Allah ya maka albarka. Kai malam, muna ganin albarka, muna gani albarka ko ta ina. Wato abin da ke damun matasan ahalus sunna sai ka rasa hassada ce, jahilci ne, a'a tantiranci ne, wallahi sai ka rasa gane menene. Ya kamata mu gyara matsalolinmu, mu gyara kurakuranmu. Idan an ɗauko ba fulatani daga ƙauye, an ɗauko ba ƙauye, an ɗauko mutum daga daji, An ɗauki kujeran hajji an bashi ya tafi. Ni ne ban dace a bani ba? Ni ne ban dace ba? Lokacin da aka tafi jifa, na yi tafiya kilomita sama da 20 a kafa, sama da kilomita 20. A baya na mace ta fi 400. Wasu ma ba 'yan jiha ta ba ne, bi na kawai suke yi, suna ganin ga wanda zai tsallakar da su. Ba fa abin da ya kai ni ba, wanda ya ɗauke ni in koya ma wani, a'a, ce mun aka kawai in je in yi ibada in dawo, ba ɗaukan. Amma na samu kaina dumu-dumu cikin aiki, don ba ka iya bari sai ka yi aikin, tunda ka saba karambanin wa'azi sai ka yi, ko ba shi ba ne? Ya kamata akwai mutumin da zai iya ba da wata fa'ida, zai iya ba da wata fa'ida ɗan abin da zai iya. Amma ni abin da ke ban mamaki, ban taɓa jin zafin wani ba don ya tafi aikin hajji ni ban je ba, ban taɓa ji ba. Amma yaɗawa ake yi, wai sawa menene topic ɗin ma shine ya zama ɗan duniya, Tinubu ya ba shi kujerar hajji. To bai ban ba tukun, a bari ya ban, kila sai kamfen ya zo. Amma izuwa yanzu ba a ban ba, ba a ban ba. Kuma in an ban zan iya zuwa na in faɗa kamar yadda na faɗi na sauran. Ai ban ɓoye ba ko na faɗa, saboda ba sharri aka yi ba. In mutum ya yi alheri ana ambaton alherinsa, in ya yi kuma abin da ba daidai ba ana ambaton abin da ya ba daidai ba. Allah ka ba mu iko mu gyara. Amma akwai matsaloli jama'a, kuma cikin ausat na ahlus sunna. Wannan fa ba wani ɗan ɗariƙa. Duk wannan abin da ake kwamfulan na ɗauke-ɗauken hotuna a masallacin Madina da wanda aka yi da manyan malamai, Allah ya sani ina tsaye a gurin, babu wanda na yadda ya ɗauki hoto da ni a harami. Ba ni buƙatar ɗaukar hoto da kowa. So ɗaya ɗan jarida ya kama ne ya fira da ni da ƙyar, shi ma dan ya ritsa ni a harami, ba wannan ya kai ni ba. Duk wannan abin da ake akan ido na ake yi, kuma ina gani ina zaune a buna, don ba abin da ya kawo ni ba kenan. Akwai waɗanda sai ma wajen wata ibada sai ku haɗu, wani kana lafiya, to sai an jima, kowa ita kansa. Kuma wallahi ko gobe kai in ka je wannan wurin baka yi wa ƙasar ka addu'a ba, ka yi asara. Ga 'yan ƙasashe suna ma ƙasarsa addu'a. Wani balarabe ya dafa ni ya ce min Allahumma amin, wallahi azim. Ina cewa Allah ka zaunar ni a zuciya na ɗauka ina yi, ashe a bayyana nake yi, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, wannan hali da muke ciki na fitintunu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ina yi a Ka'aba a bayyane, ya taɓa ne ya ce Allahumma amin. Waye yake so ƙasar shi ta ci gaba cikin fitina in ba mahaukaci ba? To ko wannan kaɗai aka kai mutum yayi an yi asara. Ko ni ban da matsala ne, amma zaman lafiyan Najeriya yana gaba da matsala ta, domin sai Najeriya ta zauna lafiya ni ma zan me? Zan zauna lafiya. Ni ba ɗan Zamfara ba ne, amma ina yin addu'a ne a Ka'aba, Allah ka zauna da Zamfara lafiya, Allah ka zaunar da jihar Katsina lafiya, Allah ka zaunar da jihar Kebbi lafiya, Allah ka zaunar da jihohi da suke fama da fitina, Allah ka kawo musu kwanciyar hankali. Musulunci bai haɗa ba? Ko kai ba ɗan jihar ba ne, kana jin daɗi ka wayi gari gobe ka ji an ce Katsina an kashe mutane, ko Naija an kashe mutane, ko Zamfara an kashe mutane, akwai daɗi a ciki? To wannan shine abin da ake yi. Ka hau jirgi awa 7, sai ka ce Allah ya sa direban jirgi ya kife don mahaukaci kake, zai yiwu? To haka ba za ka ce shugaban ƙasanka Allah ya sa ya kife ba. Duk da ba mu jin daɗin shugaban ƙasa, kuma na faɗa na maimaita, ba ni goyon bayan shi a siyasanci, bai mun ba, kuma kai ba kai son ki faɗin ra'ayina ba. Amma me, ina masa addu'a mulkin Tinubu Allah ka ba shi nasara, ya yi abin da yake daidai, wannan ba zan daina faɗi ba. Allah ka ba shi ikon yin daidai, inda yake daidai Allah ka ba shi iko ci gaba, wanda yake kuskure Allah ka ba shi ikon gyarawa. Wannan ba ni daina faɗi. Mutane ka rasa abin da ke damun zuciyarsu. Akwai wasu matasa da suka tara kansu, wai sai kana zagin gwamnati ne kake jarumi. Idan baka taɓa gwamnati ba kai.